Kashi na 10. Anti Amarya da ta zo ta ga kayan sai ta yi ta min faɗa, wai sai ka ce mai shirin ƙaura? Ai ba haka ake ba. Ta shiga rage mini kayan, zuciyata kamar zai fashe. Ko dai ita ma tana baƙin ciki da tafiya ta ne. Kai, amma Anti Rafi'a ba ta da mugun zuciya. Abuja aka kai mu ranar Monday, ni ina tunanin ni ce zan yi jagorar tafiyar, kar aka taka min birki, wai Uncle Faruku na jiran mu a Abuja. Ba mu haɗu ba sai safiyar da za mu tafi. Na gaishe shi ina ƙoƙarin yi masa godiyar iPhone, ya shige mota abinsa. Ina ga jifa aka min daga Gombe. Sai da muka zo airport na tuna cewa ashe na baro jakar da aka saka mana document ɗinmu a gidan babbanmu Ɗahiru. Uncle Faruk, don Allah a tsaya, na yi mantuwa. Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Menene?" Visa na manta a gidan baffa. La, Sahala, ba an ce ki ba wa baffanki takardun ba idan muka iso? Mantawa ne, kaka. Ya ɗau waya ya kira baffanmu ya gaya masa abin da ya faru. Muka tsaya kusan minti 10 kafin ya kira ya ce an gani, za a kawo. Juyowa ya kalle ni, muna haɗa idanu, na ji wani tsoron shi ya shige ni. Anya ban yi kuskuren biyo kaka ba? What if shi ma kaman Affan ne, gashi nan tsohon tuzuru da shi. Allah dai ya taimake mu, da aka kawo jakar backpack ɗina aka samu document ɗin a ciki, don har na fara waswasin ko dai ba a ciki suke ba. Da ke mun ɓata lokaci, ko minti 10 ba mu yi ba aka fara kiran fasinja jirgin da za mu shiga. Na riƙo hannun kaka muka fara bin shi a baya don tuni ya yi gaba ya bar mu. Yau dai zan shiga jirgi, yau dai sai Paris. Ban ɗauka zaman jirgi akwai wahala ba, na ɗauka kamar yadda nake gani a fim ne, wato kowa zai zauna ana kallo ana cin abinci fu sai ka ji har an yi landing, probably irin awa 2 3 ɗin nan. Gaskiya na zaunu. Ko dai don ban taɓa zuwa wani waje mai nisa ba ne, iyaka dogon tafiya ta Gombe to Abuja ne. Na yi bacci, na tashi, amma jirgi bai sauka ba. Kaka kam ko a jikinta, ita dai dama ta saba da shiga jirgi. Lokacin da fitsari ya matse ni sosai, sai na ɗaga hannuna sama, kaka ta yi bacci. Wata flight attendant ta zo wajena, na ce mata zan yi fitsari, ta raka ni banɗaki. Ina shiga banɗaki sai amai, duk abin da na ci a cikin jirgin nan sai da na amayar da shi. Na gama aman na wanke fuskata na fito. Ina takowa a hankali muka haɗa ido da shi. Littafi yake karantawa, amma yana gani na ya sauke littafin ya yi min tambaya da ido irin "Are you okay?" ɗin nan. Na girgiza masa kai alamar babu komai. Na koma wajen zamana na zauna. Har yanzu kaka bacci take, ni ma na gyara zama na miƙe ƙafafuwana na kwanta. Kusan awan mu 9 ko 10 a sararin samaniya kafin jirgin mu yayi landing. Zuwa lokacin na yi wani laushi, gaba ɗaya na ƙagu mu sauka, har wani zazzaɓi nake ji, ga yunwa kamar hanjina za su tsinke. Na kasa cin komai a jirgin nan har muka isa Charles de Gaulle Airport, ko Gaule ne ma? Muna isa Paris da dare, ina tunanin zan ga an zo an ɗauke mu da wani babban mota, amma da muka fito sai na ga Uncle Faruku ya tsaida mana taxi. Ni dai zuciyata ta fara raya min, anya Uncle Faruku na da kuɗi kamar yadda muke hasashe? Ta yaya za a ce mun sauka a airport ba za a zo a ɗauke mu ba kamar yadda ake a littafi ko fim? To ko dai direban sa baya nan ne? Ina ta sake-sake har mai taxi ya tsaya a wani ƙaton gida. Daga ƙorafi sai kuma na koma sake baki galala ina kallon mansion ɗin da aka kawo mu. Yanzu wannan gidanka kenan ko otal? Kaka ta riga ni furta wannan tambaya don abin da ke raina kenan. Kaka, gidana kenan. Ya subhanallahi. Faruku, shekara da shekaru kana zama a wannan ɗirmemen gidan kai kaɗai? Gaskiya ba zai yiwu ba. Idan na koma dole mu yi zama da iyayenka, dole ne ka ajiye iyali. Shi ne a gaba muna biye da shi har muka isa ƙofar gidan, ya buɗe mana ƙofa. Muna shiga wani ɗan corridor muka fara gani, sannan muka ƙarasa cikin wani makeken falo. Kai, falon nan zai yi falon Alhaji biyu. Falon na haɗe da dining area, daga ta jikin dining ɗin akwai staircase da zai kai ka sama. Komai na falon fari ne da ruwan toka. Curtains ɗin ash ne, kujerun kuma farare. Babu wani tarkace a falon don akwai enough space a wajen. Akwai paintings da yawa da aka saka a jikin bango. Wasu paintings ɗin na flowers ne ko na bishiyoyi, sai guda biyu wanda suka fi girma suka fi ɗaukan hankali. Ɗaya painting ɗin na wata tsohuwa ce ɗaure da zani wanda bai gama rufe mata ƙirji ba. Tana zaune a bakin wani bukka, idanunta cike da damuwa kamar za ta yi kuka. Zanen ya tsaya min a rai domin ya fito raɗau kamar hoton black and white ɗin nan. Zane na biyu na wani yaro ne da aka rufe wa baki daga ta baya. Yaron ya zaro ido kamar yana ihu, aka rufe bakin. You should go and rest. Na waigo a tsorace don ban san yana bayana ba.
Kai, Uncle Faruku dogo ne. Da na juyo sai da na ɗaga kaina kafin na kalle shi da kyau, fuskarsa babu fara'a ko kaɗan, kamar dai ba a son ransa muka zo Paris ba. To ko ma ya ne ni kam na zo kenan, babu komawa. Uncle FK, wannan zanen yayi kyau. Na nuna masa zanen yaron. Yayi kyau? Ya faɗa a fusace. Yayi kyau, na sake nanatawa kamar ya damu sosai da zanen. Uncle Faruku, ba zane ba ne? So kake in ce bai yi kyau ba? To, bai yi kyau ba, shikenan. Of course, zane ne kawai. Ya juya ya bar wajen. A'a, ku ji min fa, ba zane ba ne? Na sake juyawa na kalli zanen. Still zane ne, amma ya fito kamar hoto. Sahala, duba min jakar hannunki ki ciro min adarar bakur in shafa a ƙafana. Kaka kam tuni ta samu kujera ta zauna ta miƙe ƙafafunta. Kaka, ni ban ɗauko wani adarar bakur ba fa, aboniki fa. Kaka, babu. Na samu na zauna nima ina miƙe ƙafafuwana akan kujerar. Bacci nake ji, ga kuma uwa yunwa da yake ci na tun a cikin jirgi. Fitowa yayi daga wani ɗaki ya ce, "Hajiya, ga ɗakin da za ku kwana nan, ya kamata ku je ku huta." Ɗan nan, kana da adarar bakur ko aboniki? Ƙafafuna kamar za su karye. Ina kallon shi ya fara rarraba ido irin bai gane me take faɗa ɗin nan ba. Kaka, wa ya gaya miki akwai aboniki a nan? Nan fa Paris ne, Paris. To ‘yar kini bibi, shi Paris ɗin ya kai Makka ne? Kaka, Paris ba Parish ba. Ikon Allah, to ni dai Faruku ka nemo min maganin zafi na shafa a ƙafa. Uncle FK, ni kan yunwa nake ji, hanjina za su tsinke idan ban ci abinci ba nan da minti 5. Ya kalle ni kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya juya, ina ga kicin ya wuce. Lokacin da ya dawo har na fara gyangyaɗi. Biskit ne da cereal wato cornflakes da kuma tea ya haɗa mana. Ina ji yana faɗa wa kaka ta yi haƙuri, babu abinci a gidan. To babu mace a gidan, ina za a samu abinci? Shi yasa kake ta tsayi babu jiki tunda ba abincin matarka kake ci ba. Na sha tea ɗin sosai don zafin tea ɗin ya warware min hanji. Bayan mun gama ya nuna mana ɗaki muka wuce. Tuni ya shiga mana da kayanmu ciki, ɗakin babba ne haɗe da toilet ɗinsa. Banɗakin na wuce don na watsa ruwa, duk ƙazanta na ba zan iya bacci babu wanka ba don jikina ciwo yake min. Ni ɗin ma da zan samu man zafi ina so ko kuma a min massage, ba ƙaramin daɗi zan ji ba. Allah na gani tsabar gajiya ko sallah ban yi ba, ina ji kaka tana cewa in tashi in yi sallah kafin na kwanta, amma na share ta. Ban taɓa kwantawa a gado mai laushi haka ba. Astagfirullah, gadon Anty Rafi'a ma akwai laushi fa. Da safe muryan kaka da wasu yara ya tashe ni, bacci bai ishe ni ba ga ciwon kai. Wai ma tukuna wasu yara ne waɗannan? Uncle Faruku ai bai taɓa aure ba. Faisal, look at her face, ƙaramin yaron ya faɗa yana taɓa ɗan uwansa. Kamar dai na so gane fuskar yayan amma ban tuna a ina ba ne. Sai wani dariya suke min, ko me suka gani a fuskata oho. Kai, me kuke wa dariya? Ni fa na ɗauka da mun zo Paris babu wani hayaniya kuma, amma sai gashi daga tashin farko yaran nan sun sa ni a gaba suna min dariya. Kaka, wai su ɗin su waye ne? ‘Ya'yan Hasina. Anta Hasina ta zo ne? A'a. To ya aka yi suka zo? Ki tashi ki zo ki sallah. Na miƙe tsaye ina tura baki. Lokacin da na idar da sallah, kaka da yaran sun fita daga ɗaki. Tun ina sallah dama wani ƙanshi ya shaƙe min hanci. Shi ne da kansa ke serving ɗinsu, yana sanye da shirt sky blue da jeans dark blue, ya saka black apron kamar wani chef. Ikon Allah, yanzu kai kake girki kullum? Ni Fatima na ga abu da yaran zamani. Faruku, Allah ya hore maka komai amma ba za ka ajiye iyali a gida ba? Na katse kaka ta hanyar gaishe shi, ya ɗago ido yana kallo na, daidai yana zuba wa Faisal soyayyen ƙwai a plate ɗinsa. Ban san ya aka yi idanunsa suka min nauyi ba, na kau da kaina, na zauna kusa da kaka. Tsohuwar nan tana kwasan abinci amma tana ƙorafi. Ban ɗauka Uncle Faruku yana da sauƙin kai haka ba, har yana iya yin girki da kansa, ko da yake tuzuru ne fa. Sai dai duk tarkacen da aka jera babu wanda ya ɗauki hankalina saboda ni yanzu abinci mai nauyi nake so, ko ɗumamen tuwo ko kuma shinkafa da wake da miya. Su wani pancake, su wani ƙwai da toast, duk kayan ƙwalami ne. Ni kuma irin yunwar da nake ji ba iya riƙe min ciki za su yi ba. Uncle Faruk, babu ɗan shinkafa ne na ɗan dafa? Wannan kayan ƙwalamin ba zai riƙe ni ba. Wani irin kallo ya min, na yi saurin gutsuro pancake daga plate ɗin kaka na fara turawa baki da sauri. Ranar wanka dai ba a ɓoye cibi. Bayan mun gama karyawa, yaran sun tafi makaranta, Uncle Faruk ya zaunar da mu yana faɗa mana tsare-tsaren gidansa. Daga gobe zai fara zuwa aiki, don haka ba za mu dinga ganinsa kullum ba. Akwai wata mata, Mrs. Dupont, Ita ke zuwa ta gyara gida kullum sau ɗaya a rana, shi yake girki da kansa. Idan kuma baya nan, yakan yi odar abinci daga African ko kuma Indian restaurant, ko kuma ya siya wa yaran pizza idan suka buƙata. Yana kawo maganar zuwa asibiti, ni da kaka muka kalli juna. Ya ci gaba da cewa ya riga ya yi wa kaka booking likita, ranar Juma'a ne appointment ɗinta, kafin nan sai ta huta sosai. Ya ce idan muna so mu yi girki sai mu rubuta list, shi zai sa a kawo mana. Ya ce idan babu wata matsala shi zai fita. Na yi wa kaka signal akan ta masa magana. Kaka ta ce, "Faruku, Allah dai ya maka albarka, wannan karamci da ka mani, Allah ya amsa maka buƙatunka." Ya amsa da amin. Wato maganar gaskiya Aliyu, sai ta yi shiru. Wai yau wace rana kaka ta kira Uncle Faruku da asalin sunansa? Sunan baban mijinta ne, saboda kunya nasu na mutanen da ya sa ba ta taɓa kiran sunan. Ka ga yadda Allah ya rufa maka asiri, nake so kai ma ka taimaka ka rufa mana asiri. Ba sai mahaifinka ya ji wannan zancen ba. Tsakaninmu za a yi komai, Allah kuma zai baka lada. Cikin kallo da ke nuna rashin fahimta ya ce, "Hajiya, ban gane me kike faɗa ba." Ka ga iyayenka sun ƙi biya mana kujeran Makka, wai saboda ciwon ƙafa da ke damuna. Ka taɓa jin inda ciwon ƙafa ya hana aikin lada? Ya girgiza kai. So nake ka biya mini hajjin bana, yadda Allah ya hore maka ni ma ka cika min burina. Hajiya, ban fahimci maganar ki ba. Na ce dama ba ganin likita ya kawo mu nan ba. Makka nake son zuwa, idan da rabo kaga sai na samu tsira a can. Like ransa ya yi mugun ɓaci, ya juyo ya kalle ni fuskarsa a tamke, tamkar ya san cewa ni na haɗa abin. Tashi kawai yayi ya bar wajen ba tare da ya ce komai ba. Ni da kaka muka bi shi da kallo. Ganin ya jima bai sauko ba, kaka ta ce na bi shi na bashi haƙuri ya sauko a yi maganan. Na haura saman nima a hankali, ban san wani ɗaki ya shiga ba, na fara buɗe ɗakunan da ke saman. Duka babu wanda ya buɗe sai a na uku. Babu kowa a ɗakin, sai na lura kamar akwai inuwar mutum ta wajen window. Na leƙa wajen, ashe irin balcony ɗin nan ne na gidajen masu kuɗi, har da kujera da ƙaramin tebul da littattafai a wajen, da alama a wajen yake hutawa. Yana tsaye yana riƙe da wani abu a bakinsa. La, na faɗa ina kama bakina. Subhanallahi, sigari ne a hannunsa, sigari ƙatuwa irin ta masu kuɗin nan. Ya juyo ya kalle ni, muka haɗa ido da shi, ya zuƙi sigarin ya furzar min daidai fuskata. Na tsorata da ganinsa a haka, me kuma yake sha bayan sigari? Ko da yake abbansa Amal ma na shan irin ta, na taɓa kama shi yana sha lokacin ina yarinya, I think ina shekara 7 ko 8 haka. Lokacin har kaka na kai wa gulman, na ce mata na ga abbansa Amal yana shan wuta, bakinsa yana ta fidda hayaƙi. Kaka ta fara salati. You know? Yayi ƙaramin murmushi irin wanda sai dai kaga gefen bakin mutum ya motsa ɗin nan. Lokacin da Dad ya kira ni ya min maganar ku, sai da zuciyata ya riya min ke ce da wannan aikin. There is no way Hajiya za ta yi tunanin zuwa Paris jinya bayan shekara da shekaru Egypt ake kai ta. Unless idan witty jikarta ce ta convincing ɗinta. Uncle FK, ba na son mutanen da ba su da gaskiya. Ki gaya wa Hajiya ta shirya, you're going back to Nigeria. Uncle Faruk, don Allah ka yi haƙuri please. Allah kaka ta damu da zuwa aikin hajjin bana. Abin kamar ya taɓa mata ƙwaƙwalwa, har a bacci take sumbatun haka. Ka yi haƙuri, na san baka ji daɗin ƙaryan da muka maka ba. Me kuka ɗauke ni? That I'm stupid? Ba haka ke! Na yi baya da sauri don a yadda yake nan na san ƙiris ya rage ya mangare ni. I hate liars. Ki je ki mai da kayanki cikin jaka, yanzun nan zan kira Dad na faɗa masa. Ya ɗauko waya daga aljihunsa yana shirin dannawa. Na yi ƙarfin hali na cafke wayar. Ina shirin guduwa ya kama ni. Don Allah ka yi haƙuri ka bar mu a nan, wallahi ni da kaka kowa da mission ɗinsa na zuwa ƙasar nan, idan ka kore mu dariya za a mana. Give me the phone. In na koma Najeriya yanzu wuta balbal, Allah ban zo nan na koma ba. Ka yi haƙuri kawai ka bar mu a nan. Ina maganar zuciyata na bugawa, ƙirjina buk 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 yake kamar zai faɗo. Yau idan ya komar da mu Najeriya ai an yi ba a yi ba kenan. Yaushe ma zan iya ganin idon mutane bayan na je na cika baki akan zamana a Paris? Ni ƙarya na yi wa su Nazifa ma akan admission za a nema min a Paris, shi yasa na zo saboda a min interview. Kamar wani abu ya cije shi, lokaci guda ya ture ni daga jikinsa da ƙarfi, sai da na bugu da tebul ɗin da ke wajen. Wayyo kaina! Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.